وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 100 a karatun Sharhu Sunna da muke gabatarwa, littafin al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari rahimahullah. A yau za mu karanta, za mu ci gaba da karatun matsala ta 142 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan kamanta Allah. Darasin yana ɗauke da bayani akan kamanta Allah da halittu. قال المؤلف رحمه الله, malamin Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahma, to shafi na 353, ya ce: wa idza sami'ta ar-rajula yaqulu fulanun nasibiyun. Idan ka ji wani mutum yana cewa wane makiyin iyalan manzon Allah ne. Matsalan nan darussa daban-daban a baya. Akan kira su aljahamiya, akan kira su almu'attila. Idan aka ce almu'attila, su ne waɗanda suke musanta dangantakar wata siffa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba su yadda Allah Maɗaukaki yana wata siffa ba. Shi yasa ake kiransu almu'attila, masu inkari, masu musanta tabbatar wata siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mabiyan Alja'adu bin Dirham. Alja'adu bin Dirham shine malamin da ya fara kawo wannan aqida, aqidar inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma shi wannan malami an kashe shi a hijira ta 105, wato bayan rasuwar manzon Allah da shekara 94. Kaga kenan aqida ta aljahmiyya ta daɗe. Bayan rasuwar manzon Allah da shekara 94 aka kashe wannan malami wanda ya fara kirkiro aqidar inkarin siffofin Allah maɗaukaki. To waɗannan ana kiransu aljahmiyya, ana danganta su ga Jahamu bin Safwan. Jahamu bin Safwan asali ba shi ne ya kirkiro wannan aqidar ba, malaminsa shine Alja'd bin Dirham, shine wanda ya kirkiro wannan aqida. To amma a lokacin da Alja'd bin Dirham ya taho garin Kufa, to sai shi Jahamu bin Safwan ya lizimce shi. Wannan ya taho a littafan tarihi daban-daban, kamar misali a tarihin al'imamu Zahabi, Siyaru a Alamin Nubala, a mujallar na 6, shafi na 27. Al'imamu Zahabi ya ce wa kana yunkiru sifati. Shi Alja'adu bin Dirham ya kasance yana inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yunazzihu al-bari anha bi za'mihi. Shi yana cewa tsarkake Allah ne, kada a danganta wata siffa gare shi, wato a musanta tabbatar wata siffa ga Allah maɗaukaki, wannan tsarkakewa ne ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ma wato Jaham bin Safwan an kashe shi a hijira ta 130, kamar shekara 1314 da suka wuce kenan. To amma da yake aƙida ta riga ta bayyana a duniya, wannan shine haɗarin biɗa, domin idan biɗa ta bayyana, kashe ta yana da wahala. Wanda ya fara ƙirƙiro ta shine Alja'd bin Dirham, an kashe shi a hijira ta 105. Almajirinsa ya yayata wannan aƙida ɗin, saboda haka sai ana danganta aƙidar ga almajirin nasa, shine Jahmu bin Safwan, shi ma aka kashe shi a hijira ta 130. To kafin ya mutu, Akwai malamin da ake kira Bishr bin Giyathin al-Marisi, ya karɓi wannan aqida. To shine ma wanda ya fi yaya ta wannan aqidar. Ya yi zamani da manyan malamai kamar su al-Imam Shafi'i, Allah madaukake masa rahama. Al-Imam Zahabi ya yi magana game da al-Marisi, shine mutum na uku wanda ya yi ƙoƙarin yada wannan da'awa, a littafin Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 10 shafi na 200. Ya ce shi al-Marisi kana abuhu yahudiyan, asali babansa ba Yahudi ne. Wa kana ainal jahmiyyati fi asrihi wa alimahu, ya kasance shine jagoran masu wannan aqida ta aljahmiyya a zamanin shi, shine malamin da ya fi ilimi. Ya rasu a hijira ta 218, a shekara 1226 kenan da suka wuce. So kaga wannan shine masomin wannan aqida da ake kiranta aljahmiyya. Ko da yake ita wannan aqida a yanzu babu ita a duniya, amma ta rikida ta shiga cikin wasu aqidu daban-daban, musamman aqidar al-asha'ira, aqida ta al-ash'ariyya. Idan ka dubi wannan aqida zaka ga ita ma tana inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muttafiquna ala isbati ba'd sifat, wasu siffofi ne kaɗan waɗanda mabiya aqidan al-ash'ariyya suka yarda da su, kamar misali al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu. Zaka gan shi a littafan tauhidi, musamman na aqidar al-ash'ariyya. Waɗannan su ne kaɗai siffofi waɗanda suka tabbatar ma Allah. Suna kiran waɗannan siffofi da sifatun ma'ani. Sifatun ma'ani, sun yadda Allah yana da ƙudura, sun yadda Allah yana da irada, sun yadda Allah yana da ilimi, sun yarda Allah yana da rayuwa, wal sam'i, sun yadda Allah yana ji, wal basari, yana gani, wal kalam, Allah ya taɓa yin magana. Waɗannan su ne kaɗai siffofin da suka yadda a danganta su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk wata siffa da ta zo imma a cikin Alƙur'ani ko a hadisin manzon Allah, suna inkarinta, in banda waɗannan siffofin guda bakwai. To ko da babu aqidar aljahmiyya, akwai aqidar al-ash'ariyya. Aqidar al-ash'ariyya tana riko da manufofi na aqidan aljahmiyya. Wannan shine abu da ya kamata mu sani. Wato wannan aqidar asali suna inkarin a danganta wata siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin nufi, bai kamata a ce Allah yana da fuska ba, Allah yana da hannu, Allah yana da siffofi, kamar misali a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata sama al'arshi. Duk waɗannan ba su yadda ba, saboda kamanta Allah ne da halitta, suna inkari. To babu shakka Ahlus sunna da dama suna kafurta mutumin da yake da wannan aqida. Don mutumin da ke inkarin danganta siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan mutumin babu shakka in ka dubi tarihi zaka ga manyan masana suna kafurta shi. Wannan ya taho a littafin Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 11, shafi na 478. Al-Imam Zahabi ya ce fakana salaful a'imma, fakana salaful ummati wa a'immatuha, magabata manyan malamai ka a'immatul mazahib, kamar jagororin mazhabobin musuluncin nan guda huɗu, misalin al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Waɗannan manyan malaman suna kafurta duk mutumin da yake da wannan aƙida akan cewa isbatun bila tashbihin wa tanzihun bila ta'tilin. Asalin aqidar Ahlus sunna ita ce, idan aka ce ga wata siffa ta Allah da ta zo a cikin Alqur'ani, to ka tabbatar da wannan siffa, amma kada ka kamanta wannan siffa. Wa tanzihun bila ta'tilin, ka tsarkake Allah amma kar ka musanta wata siffa da Allah ya danganta ta makansa, kamar yadda ahlu ta'til suke faɗa, su ne mabiya aqidar aljahmiyya, waɗanda ba su yadda a danganta wata siffa ga Allah maɗaukaki ba. Saboda haka yasa ake kiransu nufatu sifati.
Wala yaqulu ahlu tamthil al-mushabbiha lil khaliq bil makhluqati, fa hadhihi tariqatu ar-rusul wa man amana bihim. Wannan shine tafarkin manzannin Allah gaba ɗaya. Abinda Allah ya tabbatar ma kansa, ka tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda manzon Allah ya tabbatar ma Allah, ka tabbatar ma Allah wannan siffa, amma kada ka kamanta wannan siffa da wata halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin malamai waɗanda suka yi rubutu akan wannan aqida ta aljahmiyya, babu kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahma. Akwai littafi musamman da ya rubuta, sunansa As-Sawa'iqul Mursala alal Jahmiyyati wal Mu'attila. As-Sawa'iqul Mursala alal Jahmiyyati wal Mu'attila. Wannan littafin ya rubuta ne saboda martani ga masu inkarin tabbatan siffofi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai kasidarsa da ake kira Annuniya, wanda aka yi mata sharhi. Ibn al-Usaimin ya yi ma wannan aqida, ya yi ma wannan kasida sharhi, Al-Kafiyatu Shafiya. In ka dubi juz'i na farko, shafi na 378. Haka na akwai al-Imam Abul Qasim Hibatullah bin al-Hasan al-Lalaka'i. Al-Imam al-Lalaka'i shekararsa 1026 rabuwansa da duniya, saboda ya rasu a hijira ta 418. Yana daga cikin malaman da suka yi rubutu a zamanin farko, suka yi bayani game da wannan aƙida ta aljahmiya a littafinsa Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna, yana juz'i na 2, shafi na 312. Mun taɓa gabatar da bayani. In ka dubi wannan littafin, al-Imam Lalaka'i ya ƙirga malaman sunna na farko sai da ya samu mutum 550 manyan malaman sunna. Ya ce fa haƙula'i 550 nafsan au aksar min at-tabi'ina wal a'immatil mardiyina siwa sahaba ala ikhtilaf al-i'sar wa mudhi as-sinin wal a'wam. Ya ce waɗannan malamai da ya ƙirga sunayensu, waɗanda sun kai mutum 550, duk waɗannan malaman ya ce suna kafirta mutumin da yake da wannan aƙida ta aljahamiya. Saboda aka yi sa malaman farko ittifaƙan suna kafirta duk mutumin da yake inkarin danganta wata siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, matuƙar wannan siffar Allah Maɗaukaki ya ambace ta a cikin Alƙur'ani ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta a cikin hadisinsa. Ya ƙirga sunayen malaman daban-daban sai da ya kai su 550. Kamar Ibn al-Qayyim Jauziya da ya taho ya ƙirga fiye da haka. Har ma shi al-Imam Lalaka'i yana cewa inda zai riƙa rubuta sunayen malamai magabata waɗanda suka kafurta mai aqidan aljahmiya, ya ce da littafin gaba ɗaya ya ɗauke sunaye, da ya bar wani bayani illa kawai rubuta sunayen malaman sunna. Yana cewa walawish tagaltu bi naqli qawli ahli hadisi, da zan bar komai in kama rubuta magana ta malaman hadisi game da wannan aƙidar, la balagat asma'uhum ulufa, da sunayen malaman ya isa dubun dubata. Saboda haka malaman sunna karkab na zamanin farko babu shakka suna kafirta duk mutumin da yake inkarin tabbatan siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na farko wato shine mu sani suwaye aljahamiyya. Aljahamiyya ita ce aqidar farko, ita ce ɗariƙar farko da ta bayyana a bayan rasuwar manzon Allah, kuma ta bayyana a bayan ƙarewar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ɗariƙa ta aljahmiyya tana inkarin danganta wata siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba su yadda a danganta wata siffa ga Allah ba, ba su yadda a ce Allah yana da fuska ba, domin idan ka ce yana da fuska to ka kamanta Allah da wata halitta. To idan mutum yana da wannan aƙida, malaman sunna na farko suna kafirta shi. Me dalili? Saboda ƙaryata Allah ne da kuma ƙaryata manzon Allah. Allah ya kare mu. To sai abu na biyu, man humul mushabbiha, suwaye masu kamanta Allah? Babu shakka an samu masu kamanta Allah da halitta.
Babu shakka an samu waɗanda suke kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma wasu halittu. Wannan zaka gani a littafai daban-daban na aqida na malaman farko, kamar littafin Bayanu Talbisul Jahamiyya. Wannan kuma littafin Ibnu Taymiyya da ya rubuta a kansu ne, akan wannan aqida ta Aljaham bin Safwan. Sunan littafin Bayanu Talbisul Jahamiyya, bayani game da rudu na masu riko da wannan aqida, wato rudun da suka shiga da halaka da rashin tunani da rashin hankali da kauce matafarkin sahabban Annabi Muhammad. In ka dubi littafin nasa a mujallar na 2, shafi na 524, ya ɗauko maganar al'imamun Razi wanda ya bayani game da tarihin duniya ita kanta. Tarihin duniya ita kanta, yana cewa innal qa'ilina bi annahu ta'ala jismun, an samu waɗanda ke ganin shi Allah subhanahu wa ta'ala yana da jiki. Allah shi kare mu. An samu waɗanda ke da wannan tunani. Faminhum man yaqul, an samu waɗanda suke cewa innahu ala suratul insan, shi Allah yana da sura irin ta ɗan adam, wato Allah yana da siffa irin ta mutum. Summa manqul an mushabbihatil umma annahu ala surati insani shabbin. Amma waɗanda aka samu a ƙarƙashin musulmai, tunda an samu aƙidu daban-daban, akwai daga cikin kafirai, akwai daga cikin musulmai. To ta gefen musulmai waɗanda ke da wannan aƙida cewa Allah yana kama da mutum, ta gefen musulmai su suna cewa shi Allah yana da sura irin ta ɗan adam amma saurayi. Innahu ala surati insanin shabin. To idan ka koma gefen Yahudawa fa, Yahudawa kuma suna cewa innahu ala surati insanin shaykhin, shi Allah yana da sura irin ta mutum amma surarsa tana kama da ta tsoho. Kaga kenan gefen musulmai waɗanda aka samu suna da wannan aƙidar suna cewa shi Allah yana da sura irin ta ɗan adam amma saurayi. Amma in Yahudawa ne fa, su kuma suna cewa Allah yana da sura amma irin ta tsoho. To shine sai ya ce inna sababa iqdamin nasi ala ittikhadhi ibadatil awsadi. Me yasa in ka dubi gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda aka yi gunki zaka ga ana gunkin nan da fuska irin ta mutum? Me yasa ake haka? Shine ya ce li'an huwa annal qauma fi dahr al aqdam, saboda tun zamanin da, tun dadewa, mutanen farko, wato su suka fara tunanin cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala surarsa sura ce irin ta ɗan adam. Don haka za ka ga idan kafirai za su sassaka gunki, sai ka ga wannan gunki an yi shi a sura ta mutum, ko dai a nuna fuskarsa irin ta mutum ce, ko kuma a nuna wata wato sura ta jikinsa, sai an kamanta shi da halitta ta ɗan adam. Ala i'tiqadi annahum ya'buduna al-ilah. Saboda haka zaka ga an yi gumaka da suran mutum, manyan gumaka, to ana danganta wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a yi wasu ƙananan gumaka, su ma zaka ga an yi ana musu siffofi irin na mutane, su kuma ana danganta su ne ga mala'iku. Fasabata anna dina ibadatil asnami kal far'i ala madhhabin mutashabbiha. Saboda haka yasa asalin bautan gumaka, duk inda ake bautan gunki, zaka ga masu wannan aƙidar suna da tunanin shi Allah yana da kamanni da ɗan adam. Saboda haka babu shakka an samu waɗanda ke tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sura irin ta ɗan adam. In ka dubi tarihi zaka gani. Kuma haka nan littafan aƙida an samu daga cikin kafirai, an samu daga cikin Yahudawa, an samu daga cikin musulmai ma. Kamar bayani daga cikin musulmai ɗin, za ka gani a littafin Makalatul Islamiyyin na al'imam al'ash'ari. Al'imam al'ash'ari yana da shekara 1120 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Akwai littafinsa Makalatul Islamiyyin, ya rubuta ne game da tarihin aƙida, mujallar na farko, shafi na 196. To sai ya ɗauko bayani game da musulmai da aka samu masu tunanin Allah yana da sura irin ta ɗan adam.
Qa'iluna minhum bitashbih, ya ce hum salasu firaq, an samu wato ɗariƙu kashi uku a zamanin farko. Waɗannan ɗariƙu suna da tunanin Allah yana da kamanni da halittansa. Faƙalat firqatul ula minhum, malami wanda ke tare da wannan ɓangare na farko, ɗariƙa ta farko, shine Muqatil bin Sulaiman al-Balkhi. Sunan wannan malami Muqatil bin Sulaiman al-Balkhi, shekararsa 1294 rabuwansa da duniya. Sannan akwai malami na biyu, Nu'aimu bin Hammad al-Misri, shekararsa 1216 da mutuwa. Waɗannan malamai su ne jagororin ɗariƙa ta farko. Abinda suke cewa, inna Allaha jismun, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da jiki. Suna da wannan aƙida. Wa annahu ala suratul insan, kuma shi Allah yana da suran mutum, yana da sura na mutum, lahmun wa damun, yana da jini kamar yadda ake samun jini a jikin mutum, yana da tsokan nama yadda ake samun tsokan nama a jikin mutum, wa sha'arun, yana da gashi, wa azmun, yana da kashi, lahu jawarih, yana da gaɓuɓɓa, wa a'da'un min yadin wa rijlin wa ra'sin wa ainai, yana da ƙafa, yana da idanu biyu, yana da kai. Yaz'umu anna rabbahu lahmun wa damun ala suratul adami. So wannan suna da wannan aqidar. Wa huwa ma'a zalika, ma'a haza la yushbihu ghayrahu wa la yushbihuhu ahadun. Duk da haka suke cewa babu wanda yayi kama da shi. Baya ga cewa sun bashi wannan sura, sun tabbatar Allah yana kama da mutum, duk wata halitta ta ɗan adam akwai irin wannan halittar a tare da siffar Allah. Sai suka ce amma dai duk da haka shi Allah bai kama da kowa. Akwai masu kamanta Allah, babu shakka. Humul ladina shabbahu Allah subhanahu bil khalqi, su ne waɗanda suka kamanta Allah da halittunsa, fi sifatihi, ta wajen siffofin Allah. Wa qawluhum aksu qawlin nasara, ya zama maganar su tana akasi da maganar nasara. Shabbahu al-makhluq wa huwa Isa alaihi salam bil khaliqi, suna kamanta annabi Isa da mahalicci, suna kamanta annabi Isa da mahalicci. Wannan kiristoci kenan. Wa ja'aluhu ilahan, saboda haka suka mai da annabi Isa ya zama abin bauta. Wa haƙula, ita gefen waɗancan kuma malaman musulmai, shabbahul khaliqa bil makhluqi, sai suka kamanta shi Allahn da halittunsa. Su kaga nasu yafi muni akan na nasara. Su nasara suna kamanta annabi Isa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa kamanta annabi Isa da Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkan halittu. Amma waɗancan mabiya ɗariƙa ta Dawudu Jawaribi suna kamanta Allah da halittansa. To wannan ya zo a Tarihul Islam na al-Imam Zahabi, kamar yadda yake Siyaru a Alamin Nubala, yana mujalla na 16, shafin 476, yana magana akan aya ta 59 ta Suratu Ali Imran. Allah madaukake na cewa inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Misalin annabi Isa a wajen Allah kamar misalin annabi Adam ne. Babu wani bambanci ta halittar annabi Isa da kuma halittar annabi Adam wanda zai sa har ma a danganta halittar annabi Isa da siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukake ce khalaqahu min turabin. Allah ya halicci annabi Adam daga turbaya, sun maƙala lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce masa kasance, sai annabi Adam ya kasance. Faqasal qudra ala khalqi Isa ala al-qudra ala khalqi Adam. Saboda haka Allah ya kwatanta mana ikonsa na halittar annabi Isa yana daidai da ikonsa na halittar annabi Adam alaihi salam, babu wani bambanci. Li'anna man qadara alal khalqi min ghairi abin wala ummin, idan Allah zai iya halittar mutum ba tare da ya samu uba ko uwa ba, annabi Adam kenan. Annabi Adam ba shi da mahaifi, annabi Adam ba shi da mahaifiya. Fa qudratuhu alal khalqi min ghairi abin min babin aula. Kaga abin mamaki game da halittar annabi Adam ya fi tsanani Wato akan halittar Annabi Isa alaihi salam, domin Annabi Isa shi uba ne bayi da shi, bayi da mahaifi, amma yana da mahaifiya. To shi kuma Annabi Adam ba mahaifiyar, babu mahaifi. So in ma za a yi mamaki game da halitta a tsakanin mutane biyu ɗin nan, mamaki game da halittar Annabi Adam ya fi tsanani akan mamaki game da halittar Annabi Isa alaihi salam. To wannan ma in ka dubi littafin Ibn Taymiyya, musamman ya rubuta littafi saboda raddi ga Nasara wanda ake kiransa Aljawabu Sahih. Littafi ne muhimmi, yana mujallar na 4, shafi na 55. Ibn Taymiyya ya ce wa khalaqal masiha min unsa bila zakarin. Allah ya halicci Annabi Isa daga mace amma babu namiji, shine babu mahaifi. Wa khalaqa sa'iral khalqi min zakarin wa unsa. Sauran mutane fa Allah maɗaukaki ya halicce su daga uba da uwa, banda Annabi Isa alaihi salam. Wa kana khalqu Adam wa Hawwa, halittar Annabi Adam da Hawwa'u a'jaba, sun fi ba da mamaki min khalqil masihi, fiye da ma halittar Annabi Isa alaihi salam, in ji Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahma. Wato halittar Annabi Adam da halittar Hawwa'u ta fi ban mamaki akan halittar Annabi Isa alaihi salam. Ba ma Annabi Adam ɗin kaɗai ba, wato halittar Hawwa'u, halittarta ya fi ban mamaki akan halittar Annabi Isa. Ya ce fa inna Hawa'a khuliqat min dila'i Adam. Ita Hawwa'u an halicce ta daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salam. To a halicci mutum daga ƙashin haƙarƙari, haza a'jabu min khalqil masihi fi batni Maryam. Wannan ya fi ban mamaki akan halittar Annabi Isa, saboda halittar Annabi Isa ta tabbata ne a cikin mahaifa na mahaifiyarsa, ita ce Maryam alaihi salam. Idan ya zama halittar Annabi Isa ta tabbata a cikin mahaifa, to ita kuma Hawwa'u an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari. Kaga kenan babu ma inda za a ce ɗan adam ya zauna na ɗan wani lokaci kafin a haife shi. Don haka yasa halittar Hawwa'u ya zama ya fi ban mamaki akan halittar Annabi Isa alaihi salam. Wa khalqu Adam, idan ka dawo halittar Annabi Adam kuma, a'jabu min haza wa haza, ya fi ban mamaki game da halittar Hawwa'u da kuma halittar Annabi Isa alaihi salam. Wa huwa aslu khalqi Hawwa, saboda halittar Annabi Adam ita ce asalin halittar Hawwa'u. Inda babu halittar Annabi Adam, da babu halittar Hawwa'u alaihi salam. Falihada shabbahahu Allah bi khalqi Adam alladhi huwa a'jaba min khalqi al-masih. Saboda haka yasa Allah sai ya kamanta halittar Annabi Adam da Annabi Isa ta wajen ban mamaki. Halittar Annabi Adam ta fi ban mamaki. Fa in kana subhanahu qadiran an yakhluqahu min turabin, idan ya kasance Allah yana da ikon ya halicci Annabi Adam daga turbaya, idan aka ce an halicci mutum daga turbaya, wa turabu laysa min jinsi badanil insani, ƙasa kuwa ba jinsin halittar ɗan adam ba ne. Ka dubi ƙasa, ka ɗauki ƙasa ka kwatanta da halittar jikinka, ba ɗaya ba ne. Allah ya halicci ɗan adam daga ƙasa, alhali ƙasa ba jinsin halittar mutum ba ne. To idan ko Allah zai iya haka, afala ya ƙadiru an ya khluqahu min imra'atin? Ashe Allah ba zai iya halittar mutum daga jikin mace ba, hiya min jinsi badanil insani, bare kuma ita mace ce, asali jikinta halitta ce ta ɗan adam. Shi ko Annabi Adam an halicce shi ne da ƙasa, ƙasar kuma ba jinsin ɗan adam ba ne. Amma ita Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ai yar wato mace ce daga cikin 'yan adam, saboda haka jikinta jiki ne na mutane. Idan Allah ya halicci Annabi Isa daga jikinta, wannan ba shine abin mamaki ba. Wa huwa subhanahu khalaqa Adama min turabin thumma qala lahu kun fayakun lamma nafakha fihi ruhihi, lokacin da Allah ya busa masa rai. Fakadhalika Almasihu, haka nan Annabi Isa alaihi salam nafakha fihi min ruhihi, Allah ya busa masa rai. Wa qala lahu, sai Allah ya ce masa kun fayakun. Saboda haka dan duka halittu biyu ɗin nan iri ɗaya ne, babu wani bambanci a tsakaninsu. To idan ma Nasara suna danganta Annabi Isa, suna kamanta shi da Allah, Sai Allah madaukake ba da misali da halittar Annabi Adam alaihi salam. Idan abin mamakin halittar Annabi Isa zai sa a ce Annabi Isa yana kama da Allah, to halittar Annabi Adam ya fi ban mamaki. Shi kuma me yasa ba a kamanta shi da Allah ba? Ashe kaga kenan duk shirme ne. Haka nan a littafin Ilamul Muwaqqi'in, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallar na farko, shafin 135, shi ma ya kwatanta waɗannan halittu guda biyu kamar yadda Allah ya ba da misalin su da halittar Annabi Adam da halittar Annabi Isa, Suratu Ali Imran aya ta 59. Ibn al-Qayyim ya ce fa akhbara ta'ala anna Isa nadhiru Adam fi takwin. Annabi Isa yana kama da Annabi Adam ta wajen tsarin halitta, bi jami'i ma yashtarikani fihi min al-ma'na alladhi ta'allaqa bihi wujudu sa'ir makhluqati. Idan dai abin mamaki ne ta wajen halittar Annabi Adam da Annabi Isa, to suna da kamanni, kasancewar sun bambanta da sauran halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa maji'uha taw'an li mashi'atihi wa takwinihi. Idan aka ce Allah ya samar da halittar su saboda kalma ta kun da Allah maɗaukaki ya yi nufin halittar su gaba ɗaya, ya ce musu kun fayakun, da Allah ya ce kasance, sun tabbata. Fa kaifa yustankaru wujudu Isa min ghairi abin? Kasancewar Annabi Isa da Annabi Adam alaihi salam kusan asalin su iri ɗaya ne. Annabi Adam Allah ya halicce shi daga ƙasa, ya ce kun fayakun. To don me za a yi mamaki game da halittar Annabi Isa alaihi salam? Man yuqirru bi wujudi Adam min ghairi abin wala ummin. Matukar ka yadda Annabi Adam Allah ya halicce shi babu uba babu uwa, wa wujudu Hawwa'u min gairi ummin, ita kuma Hawwa'u fa ta samu asali na uba amma babu uwa. Fa Adamu wa Isa nadhirani, saboda haka Annabi Adam da Annabi Isa alaihi salam wato suna da kamanni, madaidaita ne. Yajma'uhum al-ma'na alladhi yasihhu ta'liqul ijadi wal khalqi bihi. Asalin halitta iri guda ne. Saboda haka yasa in ka dubi tarihin kowanne zaka ga Allah ya ce summa qala lahu kun fayakun, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Halittansu duk iri ɗaya ne. Idan Allah ya yi nufin halitta, idan Allah madaukake ya ce kun, wannan halitta za ta tabbata. Saboda haka kasancewar Allah ya halicci Annabi Isa da Annabi Adam ta hanya mai ban mamaki baya nuna cewar Annabi Isa da Annabi Adam suna kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Wa min al-mushabbiha, sannan daga cikin waɗanda ke kamanta Allah da halittu. Kaga mun ji tarihin wasu daga cikin musulmai waɗanda babu shakka suna kamanta siffar Allah da kuma wato halitta ta ɗan adam. To sannan Shi'a su ma an samu a tarihin musulunci mabiya Shi'a sun kamanta annabi, sun kamanta Sayyiduna Ali bin Abi Talib da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ne, wanda bayaninsa ya zo a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 12 shafi na 270. Don haka babu shakka a tarihin musulunci an samu waɗanda suke kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta ta ɗan adam, an samu. To shin waɗanda suke kamanta Allah da halittar ɗan adam, wanda wannan shine bayani na uku, waɗanda suke kamanta Allah da halittar ɗan adam, shin Ahlus sunna ne? La, ba Ahlus sunna ba ne. Kaga na farko su ne aljahamiyya. So aljahamiyya suna inkarin duk wata siffa, a ganinsu inkarin siffan tsarkake Allah ne. Saboda haka ba za ka yadda Allah yana da hannu ba, kar ka yadda Allah yana da fuska. Me dalili? Saboda ka tsarkake Allah, kar ka yadda ma. Wannan su ake kira aljahamiyya, su ne waɗanda ke kiran Ahlus sunna da cewa suna kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba gaskiya ba ne. Na biyu, mun yi magana akan asali an samu masu kamanta Allah, babu shakka akwai waɗanda suke kamanta Allah da halittu na ɗan adam. To amma waɗannan ba Ahlus sunna ba ne. Saboda haka su kuma Ahlus sunna me aqidar su? Kaga kenan akwai buƙatar ka san bambanci a tsakanin aqidar aljahmiya da aqidar almushabbiha. Almushabbiha suke kamanta Allah da halittu. Mun riga mun karanta hatta sunayen malaman da suka fara kirkiro waɗannan ɗariƙu.
Kasancewar an samu ɗariƙun har kashi uku a tarihi, wannan babu shakka gaskiya ne, amma kuma ba Ahlus sunna ba ne. Su Ahlus sunna mecece aqidar su game da Allah? Aqidar Ahlus sunna game da Allah Tabaraka wa ta'ala shine ake cewa ahlul wasati baina firaqil ummati. Aqidar Ahlus sunna tana tsaka-tsaki, tana tsakiyar aljahamiyya da kuma almushabbiha. Aljahamiyya suna inkarin duk wata siffar Allah, ba su yadda Allah yana da fuska ba, ba su yadda Allah yana da hannu ba, da sauran siffofi da Allah maɗaukake tabbatar ma kansa. Su kuma almushabbiha fa suna ma kamanta Allah da halitta. To sai zama aqidar Ahlus sunna tana tsakiya ne, tana tsakiyar aqidar aljahamiyya da kuma aqidar almushabbiha. Aqidar aljahmiya su ne waɗanda suke inkarin a danganta kowace siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma aqidar almushabbiha, shi yasa ake kiransu almushabbiha, masu kamanta Allah da halittunsa, wanda a tarihi an samu daga kafirai, an samu daga Yahudawa, an samu daga Nasara, an samu daga cikin musulmai waɗanda suke ganin Allah yana kama da ɗan adam. Allah shi kare mu. To wannan ba aqidar ƙwarai bace, ba aqidar Ahlus sunna bace. Don haka bayaninmu na uku shine matsayin aqidar Ahlus sunna game da siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Sai bayani na uku, wato shine matsayin Ahlus sunna game da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin dalili da yasa aka rubuta littafin Al-Aqidatul Wasitiyya. Al-Aqidatul Wasitiyya, aqidar tsaka-tsaki. Ibn al-Usaymin ya yi wannan littafin sharhi. In ka dubi shafi na 218, Ibn al-Usaymin ya ce fahum wasatun, su ahlu sunna suna tsaka-tsaki fi babi sifatin Allah subhanahu wa ta'ala, ta babin siffofin Allah maɗaukaki, baina ahli ta'atil al-jahamiyya wa ahli tamthili wal mushabbiha. A tsakanin cewa ihdina siratal mustaqim, Allah ka tabbatar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kada ka bar mu bi tafarkin batattu, kar ka bar mu mu bi tafarkin waɗanda an yi fushi da su. Kaga kenan kar a wuce iyaka, kuma kar a gaza kaiwa ga iyakan. Duk abin da ya shafi guluwi, wuce iyaka, da za ka samu musulunci yana nisantar da shi. Wannan ita ce aƙidar sunna. Don haka in ka koma ga tarihi, tun daga kan tabi'ai, su ne almajiran sahabban manzon Allah, za ka ga suna kwaɗaitar da mutane su tabbata akan tafarki madaidaici, tsaka-tsaki, kamar yadda aka samu daga Alhassan al-Basri. Wannan yana Kitabul Itisam na al-Imam Shatibi, yana mujallar na farko shafin 394. Alhassan al-Basri ya ce dinullah, shi addinin Allah, wubi a fauƙar taqsiri wa dunal guluwi. Allah ya aji addininsa ne a tsakanin gaza kaiwa ga iyaka da kuma wuce iyakan. Ba a so ka gaza kaiwa iyakar Allah, sannan kuma ba a son ka wuce iyakar Allah. Wal adillatu fi hadha ma'ana kasiratun, dalilai waɗanda suka nuna wannan suna da yawa a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani bayna tashbihi wa ta'atili. Kaga kenan aqidar ƙwarai tana tsakanin musanta siffar Allah da kuma kamanta siffar Allah da siffar halittunsa. Hadha inkaru ma asbata Allah ta'ala li nafsihi min al-asma'i was sifat. Idan Allah ya tabbatar da wata siffa ma kansa, to ba daidai ba ne musulmi ya musanta wannan siffa. Fa Ahlus sunna la yu'attiluna ayya ismi min asma'illah. Ahlus sunna ba sa inkarin kowace suna ta Allah, aw ayya siffatin min sifatillah, ba sa inkarin kowace siffa ta Allah.
Fa Ahlus sunna wal jama'a la yajhadunaha. Ahlus sunna ba sa gardama. Idan aka ce Allah maɗaukaki ya ce yana da fuska, Ahlus sunna baya gardama da wannan. Bal yuqirruna biha iqraran kamilan. Idan Allah ya ce yana da fuska, to Ahlus sunna suna tabbatar da Allah yana da fuska. Wannan ya taho a Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Ibn al-Uthaymin, yana shafi na 91. In ka dubi Sharhul Aqidatul Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi, ya ce inna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu an yusafa bima wasafa bihi nafsahu. Allah yana son a siffanta shi da abin da Allah ya siffanta kansa, wa bima wasafahu bihi rasuluhu, abin da manzon Allah ya siffanta Allah da shi, ya kamata a siffanta Allah da wannan siffar, min gairi tashbihin, amma kar a kamanta wannan siffa da wata siffa ta halitta. Misali a nan shine, Allah ya tabbatar mana yana ji yana gani. To idan ka tashi bayani, za ka tabbatar da Allah yana ji, amma ba za ka ce sam'un ka sam'ina, jin Allah yana kama da namu ba. In ka ce jin Allah yana kama da namu, kaga ka kamanta siffar Allah, wanda haramun ne. Amma tunda Allah ya ce yana ji, to sai ka tabbatar Allah yana ji. Idan Allah ya ce yana gani, ka tabbatar da Allah yana gani. Sannan kuma kar ka kamanta jin Allah da ganin Allah da ji da ganin halittun Allah, ba ɗaya ba ne. Wa man lam yatawaqqan nafya wa tashbiha zalla. Duk wanda bai kiyaye tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa ba, to babu shakka zai fada hadarin wato aljahamiyya, wanda su ne ke kore tabbatan wata siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tashbihi, da kuma masu kamanta siffar Allah da siffan halittu. Kuma daga nan mutum ya shiga halaka, Allah shi kare mu. Don haka in ka dubi Suratu Shura aya ta 11, Allah maɗaukaki ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu abin da yake kama da Allah. Allah ya tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani, laisa ka mislihi shay'un, babu wani abin da ke kama da shi Allah. To, kafin ya gama ayar sai Allah ya ce wa huwa sami'ul basir, kuma shi Allah mai ji ne, kuma shi Allah mai gani ne. Kaga sai da ya fara cewa babu abin da ke kama da shi, amma sai tabbatar yana ji kuma yana gani. Ashe kenan laisa kamislihi shay'un raddun alal mushabbiha. Wannan martani ne Allah yake ma waɗanda ke kamanta shi da halittunsa, su ne ake kira al-mushabbiha, waɗanda suke cewa ai Allah yana kama da mutane. Sai Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake kama da shi. Kaga an yi martani ga masu wannan aqida. To idan Allah ya ce wa huwa sami'ul basir, kuma shi Allah mai ji ne mai gani, nan kuma martani ne alal mu'attila, ga masu aqidar aljahmiya. Masu aqidar aljahmiya suka ce duk wata siffa a yi inkarinta ga Allah Tabaraka wa ta'ala saboda a tsarkake shi. To shi Allah da kansa sai ya ce wa huwa, kuma shi Allah as-sami'u mai ji ne, albasiru mai gani ne. Kaga yayi raddi gare su. Ashe ana tabbatar da siffar da Allah ya tabbatar ma kansa, sannan sai a kore abin da ya zama kamanni game da siffar Allah da kuma siffofin halittunsa. Wannan shine bayani na uku. Don haka aqidar Ahlus sunna ba ta kama da aqidar al-jahmiyya, kuma ba ta kama da aqidar al-mushabbiha, ba ta kama da aqidar masu inkari siffofin Allah, sannan ba ta kama da aqidar masu kamanta siffofin Allah da siffofin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na huɗu, malaman sunna sun yi raddi ga duk mutumin da yake kamanta siffar Allah da siffan halittu, saboda Allah da kansa ya ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya fi kowa sanin kansa, kuma shi ya halittunsa. Saboda haka sai Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, babu wani abu wanda kai ɗan adam a saninka, a tunaninka, a ganinka, a hangenka wanda yake iya kama da Allah, babu shi.
Saboda ka inda mutum zai zauna yana tunanin me yayi kama da Allah, yana bata lokacinsa ne. Don Allah ya ce babu abin da yake kama da shi, babu. Ashe Allah da ya halicce ka, ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka ido, ya baka gani, ya baka ji, ya baka damar magana, duk iliminka Allah Maɗaukaki shi ya baka. Ya riga ya san iya makuran abin da kake iya kaiwa ga tunani. Allah ya ce babu abin da yake kama da shi. To tun da Allah ya faɗi haka, kaga ya hutar da kai, ka daina ma tunanin kamar Allah. Shine abin da Allah yake nufi, laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah. Me ya kamata? Ka daina ma tunanin zatin Allah. Tunanin zatin Allah ba naka ba ne, ka daina, saboda duk tunaninka ba za ka iya gano yadda zatin Allah yake ba. Wannan ita ce nasihar malamin da ya rubuta littafin Risala. In ka duba za ka gani, ya ce duk tunanin mai tunani ba zai gano haƙiƙanin zatin Allah ba, duk iya tunaninka. Saboda in kana ganin Allah ya maka kyautar ilimi, in kana ganin kana da ilimi, to ai iliminka akwai wanda ya baka, wanda shine Allah. Shi Allah da ya baka ilimin ya sa ma iliminka iyaka. Sai ya sa mana ka'ida a cikin Alkur'ani, ya ce laisa ka mislihi shay'un. Duk halittan da ke duniya, babu wata halitta wanda siffanta ke kama da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ya riga ya hutar da mu. To idan mutum ya kamanta zatin Allah ko siffar Allah da wata halitta, to nan shi ma ya kafurta. Kaga da farko mun yi magana akan aljahamiyya. Aljahamiyya su ne waɗanda suke inkarin siffofin Allah. Sannan muka kawo bayanin al'imamu Lalaka'i a littafinsa, sai da ya ƙirga sunayen malaman sunna 500 da 'yan kai waɗanda sun kafurta duk mutumin da ya musanta siffar Allah, sun kafurta. To a nan mutumin da ya kamanta siffar Allah shi kuma fa, shi ma malaman sunna sun kafurta shi. Ka kamanta siffar Allah da wata siffa ta halittun Allah, nan makafurci ne. Daga cikin malaman farko akwai al'imam Nu'aym bin Hammad, yana da shekara 216 rabonsa da duniya. Ya ce man shabbaha Allah Tabaraka wa ta'ala bi shay'in min khalqihi, duk wanda ya kamanta Allah da wani abu daga cikin halittun Allah, faqad kafara, wannan ya kafurta. Wa man ankara ma wasafa Allah azza wa jalla bihi nafsahu, wanda ya musanta abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Kaga da farko ya ce wanda ya kamanta Allah da wata halitta kafiri ne, Allah ka tsare mu. Ya ce kuma wanda ya yi inkari game da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, kamar misali idan Allah ya ce yana da fuska, ko kuma kamar da muka karanta wa huwa sami'u albasiru, Allah mai ji ne, to sai mutum ya yi inkarin cewa Allah baya ji, ko da Allah ya ce Allah mai gani ne, sai mutum ya yi inkari ya ce Allah baya gani, ya ce to shi ma faƙad kafara, ya kafurta. Idan mutum ya kamanta Allah da halitta, ya kafurta. Idan mutum ya yi inkarin siffar Allah da ta tabbata a cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah, shi ma ya kafurta. Kaga dole ka zama kana tsakiya. Laisa fi ma wasafa Allah ta'ala bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihun. Duk wani abin da Allah ya siffanta kansa da shi a cikin Alkur'ani da kuma abin da manzon Allah ya siffanta shi da shi cikin hadisai ingantattu, babu wani abin da ya shafi kamanta Allah da halitta, babu shi. To wannan duk yana cikin kitabu Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, yana mujallal na 3 shafi na 532. Don haka mutum ya musanta siffar Allah nan ma babban laifi ne. Mutum ya ƙi yarda da siffar Allah da mutumin da zai kamanta Allah da wata halitta, dukkan su kafirci ne. Za ka ga wannan a littafin Siyar A'lamin Nubala na al'imamu Zahabi. Shi ma al'imamu Zahabi ya kawo misalai daban-daban na salaf, malaman farko, waɗanda suka yi tsawatarwa a kai. Yana cikin Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 10 shafi na 610. Hakanan yana littafinsa Tarihul Islam. Sannan akwai malamin hadisi da ake kiransa al'imamu Ishaku bin Rahawai.
Yana shekara 1206 rabonsa da duniya a yau. Al-imam Ishaq bin Rahawaih ya ce, man wasafa Allah fashabbaha sifatihi bi sifati ahadin min khalqillah, duk wanda ya siffanta Allah sai ya kamanta wata siffar Allah da wata siffa ta halittun Allah, fa huwa kafirun, shi ma kafiri ne, ya kafurta, fa huwa kafirun billahi al-azim. Allah ka tsare mu. Saboda haka idan aka ce Allah yana ji, Allah yana gani, ba za mu kamanta jin Allah da jin halittun Allah ba, ba za mu kamanta ganin Allah da ganin halittun Allah ba. Sannan akwai daga cikin su malamin hadisi da ake kiransa al-Imam Abu Zur'atar Razi, shine Abdullah bin Abdul Karim. Abdullah bin Abdul Karim, shekararsa 1180 rabonsa da duniya. Ya ce al-mu'attila an-nafiya alladhina yunkiruna sifatillahi azza wa jalla allati wasafa biha nafsahu fi kitabihi. Suwaye ake kiransu al-mu'attila? Sune al-jahmiyya, ko a kira su al-mu'attila ko a kira su al-jahmiyya, wato masu musanta siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, siffar da ta tabbata a cikin Alqur'ani da siffar da ta zo a harshen manzon Allah. Wa yukazzibuna bil akhbari sihah, kuma suna da wani hadari babba idan aka karanta musu hadisin manzon Allah, idan hadisin yana ɗauke da bayanin siffofin Allah, sai su ce hadisin ƙarya ne. Kaga kenan sun hada laifuka daban-daban, su ƙaryata hadisin manzon Allah allati ja'at an rasulillahi fi sifati. Matukar hadisi ya zo da bayanin siffar Allah, to ko dai su ƙaryata, wa yata'awwaluna ha bi ara'ihimul mankusa, ko kuwa su yi tawili ma wannan hadisin, sai a yi tawili ma wannan siffa da aka samu bayaninsa ala muwafaqati ma'taqadu min ad-dalala, ya dace da abin da su suke kudurtawa wanda bai dace da gaskiya ba. To sannan akwai Abdullahi bin Mubarak, shi ma malamin hadisi ne, Allah ya masa rahama, shekararsa 1264 rabuwansa da duniya. Akwai al-Imamu Waki bin al-Jarrah, shi ma babban malamin sunna ne, yana da shekara 1247 rabuwansa da duniya. In ka samu littafin Al-Hujjatu fi Bayanin Mahajja na al-Imam al-Asfahani a mujallar na farko shafi na 187, zaka ga inda ya dinga ƙirga sunayen malaman farko waɗanda suke kafurta mutumin da yake kamanta siffar Allah da wata siffa ta halittar Allah. Saboda haka ka musanta siffar Allah kafirci ne, ka kamanta siffar Allah da wata siffa na halittun Allah shi ma kafirci ne. Babban malami daga cikin malaman sunna na farko wanda ya yi hidima ta wajen kare aƙidar sunna, abin da ya shafi siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu kamar al-Imam Ibn Khuzaima, Allah ya mishi rahama. Ibn Khuzaima yana da littafai da yawa, littafai na addini muhimmai. Akwai littafan hadisi, akwai littafan aqida, kamar misali Kitabut Tauhid. Littafinsa da ya rubuta Kitabut Tauhid yana daga cikin littafan farko waɗanda aka rubuta su game da aqida, saboda kare aqidar manzon Allah da aqidar sahabban Annabi Muhammad. In ka dubi Kitabut Tauhid, yana daga cikin littafan da aka fara rubutu wanda sun shafi bayani game da tauhidi, shi yasa ya masa suna Kitabut Tauhid. Yace fa wajibun ala kulli mu'minin, wajibi ne ga kowane mumini, an yusbita li khaliqihi wa bari'ihi ma sabata al khaliqul bari'u li nafsihi. Wajibi ne akan kowane musulmi ya tabbatar ma Allah abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Idan Allah ya tabbatar ma kansa wani abu, to ya kamata ka tabbatar ma Allah wannan abin. Ai Allah ya fi ka sani, kuma Allah shi ya aiko Alƙur'ani. Saboda haka a cikin Alƙur'ani sai Allah ya tabbatar ma kansa wasu siffofi min al'aini, kamar misali ya tabbatar ma kansa siffa ta ido. Wa gairu mu'minin man yanfi anillahi tabaraka wa ta'ala ma qad sabbatahu Allah fi muhkami tanzilihi. Duk mutumin da bai yadda da abin da Allah ya tabbatar ma kansa a cikin Alƙur'ani ba, wannan mutumin ba mumini ba ne. Bi bayanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya taho ta bayanin manzon Allah allazi ja'alahu Allah mubayyinan anhu.
Wanda Allah ya aiko shi ne don ya yi bayani game da shi. Babu wanda ya fi mu sanin Allah kamar manzon Allah, wanda annabi da kansa ya faɗa yana cewa ana a'lamukum billah, na fi ku sanin Allah. Annabi Muhammad ya fi kowa sanin Allah kuma ya fi kowa tsoron Allah. Saboda haka Allah ya aiko annabi Muhammad saboda ya yi bayani, yawa mutane bayani game da Allah. In ka dubi suratul Nahl aya ta 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. An saukar maka da alqur'ani don ka yi wa mutane bayanin abin da Allah ya aiko musu, abin da Allah ya saukar gare su. Kaga aikin annabi Muhammad shine ya bayyana mana alqur'ani, wala allahum yatafakkarun. Fa bayyana annabiyyu, saboda haka sai annabi Muhammad kafin ya bar duniya, manzon Allah sai ya ce anna lillahi ainaini, Allah yana da idanu biyu. Manzon Allah ya faɗi wannan. To idan annabi da ya fi mu sanin Allah, wanda Allah ya aiko shi don ya fassara mana alƙur'ani, idan annabin nan ya faɗi wannan magana, waye isa ya ci gyaransa? Fakana bayanuhu muwafiqan li bayani muhkamit tanzili, kuma bayanin manzon Allah sai ya dace da bayanin da ya zo a cikin alƙur'ani, allazi huwa masturun bayna dafataini maqru'un fil maharibi wal katatibi. In ka dubi alqur'ani wanda ake karanta shi a ko ina a duniya, duk inda ka samu alqur'ani ka buɗe, zaka ga alqur'ani guda ɗaya ne, zaka ga bayani iri guda ne ya dace da bayanin manzon Allah. Saboda haka sai Ibnu Khuzaimah ya ce fasma'u ya zawil haja ma naqulu, dan haka ku masu hankali ku ji abin da muke faɗa game da wannan mas'ala ta siffofin Allah. Wa nadhkuru bahtal jahmiyya, waɗanda ke inkarin siffofin Allah su ne aljahmiyya. Za mu bayyana muku abin da ya shafi ƙaryarsu. Don haka in ka dubi littafin za ka ga hujjoji da yake ta tabbatarwa game da cewa aƙida ta aljahmiyya aƙida kafirci ne kuma ba gaskiya ba ne. Ala ulama'i ahli al-athari innahum mushabbiha, fasma'u ma aqulu wa ubayyinu min mazahibi ulama'ina ta'lamu wa tastayqinu bi tawfiqi khaliqina anna ha'ula'i al-mu'attila yabhatuna al-ulama. Yace waɗanda ke aƙidar aljahmiyya suna ɓatanci ga malaman sunna, suna yin ƙage, su yi ƙarya ga malaman sunna. Saboda haka yasa in ka dubi littafin nan da muke karantawa, abin da ya faɗa kenan. Malami ya ce wai za sami itar rajula ya ƙul fulanun mushabbihu ta'ala ya tabbatar da siffa, to kar ka kamanta wannan siffa da kuma siffan halitta. So kaga aqidar Ahlus sunna tana tsakiya. Aqidar Ahlus sunna ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da siffofi, Allah yana da siffofi. Don haka aqidar Ahlus sunna sai ta bambanta da aqidar aljahmiyya almu'attila. Sune waɗanda suke inkarin duk wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma aqidar Ahlus sunna ba su kamanta siffar Allah da siffan halitta, ba sa kamanta su. Don haka yasa akwai bambanci a tsakanin waɗannan aqidu. Aqidar Ahlus sunna ta bambanta da aqidar al-mu'attila, su ne aqidar al-jahmiyya masu inkarin tabbatar wata siffa ga Allah. Sannan aqidar al-mushabbiha, waɗanda suke kamanta siffar Allah da kuma siffar halitta. Sai bayani na biyar wanda zaka gani a littafin Sharhul Aqidati Safariniya wa Safariniya, wato waɗannan littafai guda biyu na Ibn al-Usaymin suna da muhimmanci ƙwarai, a shafi na 192. Misalin da Ibn Khuzaima ya kawo mana cewar Allah yana da idanu biyu ya tabbata ta bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ya kawo wannan bayanin a littafinsa, yake cewa wal ainu lillahi subhanahu wa ta'ala ainun haqiqiyya. Idan aka ce Allah yana da idanu, ai babu shakka Allah ya sani me tunaninmu game da abin da ake kira al'ainu. Ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, ya ce manzon Allah ka yi wa mutane bayanin Alƙur'ani. Manzon Allah ya tabbatar da idanu suna daga siffofin Allah. Kuma duk wani ɗan adam ya sani idan aka ce ido, ya san abin da ake nufi da ido, wato ido shine abin da ake gani da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar yana da idanu, saboda haka babu shakka idanu ne hakika. Domin wannan kalmar in ka canza ma'anarta Ka ci gyaran Allah, ka ci gyaran manzon Allah. Saboda ka dole ka bar ma'anarta a yadda take. Dalilu zalika anna Allah asbataha li nafsihi fi ghairi mawdi'in, ba a wuri guda ba. In ka dubi Alqur'ani zaka ga ayoyi daban-daban, in ka dawo ta hadisin manzon Allah zaka gani. Wa asbatar ru'ya, kuma Allah ya tabbatar yana gani. Allah ya tabbatar yana gani, sannan kuma Allah ya tabbatar yana kallo. Duk waɗannan sun zo a cikin Alƙur'ani. Wa isbatu haza taratan wa haza taratan. Wani lokaci Allah Maɗaukaki ya ce yana da ido, wani lokaci Allah Maɗaukaki ya ce yana gani, wani lokaci Allah ya ce yana kallo. Kaga ya nuna ba abu ɗaya ba ne. Tunda Allah ya san tunatar ba, to ka ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma ka ji gyaran manzon Allah. Idan ka dawo Suratul Alaq, aya ta 14, Allah Maɗaukaki ya ce, alam ya'lam bi anna Allah yara, shin bai sani ba ne Allah yana gani? Allah yake tambayan wani kafiri wanda ya yi ta'addanci ga manzon Allah. Shine Allah yake cewa, alam ya alam bi anna Allah yara, shin bai sani ba ne cewar Allah yana gani? Idan aka ce Allah yana gani, kaga gani ya tabbata siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba za ka kamanta ganin Allah da ganin halittun Allah ba, tunda ya ce laisa kamislihi shay'un, ganin Allah daban ne, ba irin na halittunsa ba. To tunda Allah ya tabbatar ma kansa gani, fahatani fi ru'ya, wancan aya ta Suratu Tauba, qul i'malu fasayara Allah wa rasuluhu amalakum wa rasuluhu. Ga wannan aya ta Suratul Alaq, alam ya'lam bi anna Allah yara, kalma ta yara ta zo a cikin waɗannan ayoyi biyu, kuma duk suna ɗaukan ma'anan ar-ru'ya. Ar-ru'ya shine gani. Amma in ka dawo Suratul Qamar, aya ta 14, da Allah madaukake yake magana game da tarihin Annabi Nuhu alaihi salam a lokacin da aka yi ruwan tufan, Allah maɗaukaki ya ce ya yi umarni ga Annabi Nuhu ya ƙera jirgin ruwa. Wannan jirgin ya ɗauki halittun Allah. Sai Allah ya ce tajri bi a'ayunina, wannan jirgin yana gudana akan idanunmu. Jirgin nan yana gudana akan idanunmu. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa. Sannan a Suratu Taha, aya ta 39, Allah madaukake yana magana ga Annabi Musa alaihi salam, yana ce masa walitusna ala aini, duk abin da zai auku gare ka zai auku gare ka ne bisa ga idona, in ji Allah, ala aini, akan idona. Walitugazza, za a ciyar da kai, za a rene ka a gidan Fir'auna. Duk abin da zai auku yana aukuwa da kai ne akan idona, in ji Allah. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa da idanu, shine ala aini, akan idona. Fahatan al-ayatan laysa tafin ru'ya. Kaga waɗannan ayoyin kuma ba sa magana akan gani, suna magana ne akan ido. Wancan guri Allah ya ce alam ya alam bi anna Allah yara, shin bai sani ba ne Allah yana gani? Kaga gani daban. A nan kuma Allah maɗaukake ce tajri bi a'ayunina, jirgin Annabi Nuhu yana gudana bisa idanunmu. Kaga ido daban, gani daban. Allah maɗaukake ya sani akwai bambanci a tsakaninsu, ya kawo waɗannan kalmomi. Bal asbatata ainan mukhalafa lirru'ya, saboda haka sai yasa waɗannan ayoyi suka tabbatar da siffar ido ga Allah. Waɗancan ayoyin fa suka tabbatar da siffan gani ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana cikin bayani na Ahlus sunna. Aqidar sunna ita ce duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa a cikin Alqur'ani, ka tabbatar ma Allah wannan abin. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wani abu ta hadisin manzon Allah, ka tabbatar da wannan abin, kar ka yadda ka musanta abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani ko abin da ya zo a cikin hadisin manzon Allah. Duk mutumin da zai musanta abin da ya zo a cikin hadisin manzon Allah, to babu shakka yana kafurta. Allah shi kare mu. Sannan ga hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad. Wannan ya zo a littafin Ibn al-Qayyim Jauziya, domin littafin musamman ya rubuta shi ne ma saboda martani ga Masu aƙidar aljahmiya, kamar yadda muka ce a baya, shi Ibn al-Qayyim Jauziya shekararsa 693 rabuwansa da duniya. Yana daga cikin malaman da suka yi musulunci hidima ƙwarai, Allah ya masa rahama. Littafin As-Sawa'iqul Mursala, wallahi littafi ne muhimmin gaske. In ka ɗauko wannan littafin, za ka ga yanda malaman sunna suka yi martani ga duk mutumin da aƙidarsa ta zamanto ba ta ƙwarai ba. Shi wannan ya rubuta littafi ne saboda raddi kawai ga mutanen da suke ganin ba za a danganta siffa ga Allah ba, ko da wannan siffar ta zo a cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Shi yasa yake cewa As-Sawa'iqul Mursala, wato ya rubuta littafin ne kamar tsawa ce, tsawa ce ya tura ta ga duk mai aƙidar aljahmiya. Don haka yasa duk wani abu da ke cikin wannan aƙida sai da ya martani a kansa. Yana cewa zikirul ainil mufrada mudafa ila damiril mufradi. A wani gurin zaka ga Allah maɗaukaki yana danganta ido ɗaya makansa, kamar misali inda yake magana da Annabi Musa alaihi salam, walitusna ala aini, aini idona, kaga ya ce idona, ba a ce idanu ba. Amma da yake magana game da jirgin Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce tajri bi a'yunina, jirgin yana gudana akan idanunmu. Sai ce to kar ka ɗauka idanun Allah suna da yawa. A'a, Alkur'ani ya tabbatar mana da cewa idanun Allah subhanahu wa ta'ala biyu ne, kuma ya zo ta bayanin manzon Allah. Ya ce inda kaga Allah ya danganta ido ɗaya shine kamar misali ta maganarsa da Annabi Musa alaihi salam, walitusna'a ala aini ila dhamiril mufradi. Kaga an kawo lamiri na abu ɗaya maimakon jam'i. Sannan wal a'yun majmu'a mudafa ila damiril jam'i, inda Allah maɗaukaki yake cewa tajri bi a'yunina, kaga nan jam'i ne. Allah ya ce idanu a maimakon ido. Wa dhikrul ainil mufrada la yadullu ala annaha aynun wahida. Saboda haka in kana karanta Alqur'ani, zaka ga a wani guri Allah ya danganta ido ɗaya makansa, a wani guri ya danganta idanu, a wani guri ya danganta ido biyu. Sai ce wannan baya nuna cewar idanun Allah Tabaraka wa ta'ala suna da yawa, tunda waye ke fassara mana Alqur'ani? Shine Annabi Muhammad, shine wanda yake da damar fassara Alqur'ani. Manzon Allah ya tabbatar mana idanun Allah biyu ne, manzon Allah ya tabbatar da wannan. Amma da aka kawo jam'i, kamar misali inda Allah ya kawo a Suratul Qamar, tajri bi a'yunina, wanda ya taho da lamiri na jam'i, ya zo ne saboda tsarin maganar a yadda Larabci ya zo. Ya ce wa inna ma udifatil ainu ila ismil jam'i zahiran wa mudmaran, fal ahsan jam'uhu mushakala lil lafzi, domin an kawo shi ne don ya dace da tsarin lafazin da Allah maɗaukaki ya jera Suratul Qamari a kai. In ka duba zaka ga cewar Alqur'ani yana da balaga, Alqur'ani yana da tsarin da Allah maɗaukaki ya aje masa. Saboda wannan tsarin sai Allah ya kawo lafazi, ya kawo kalma ta ido da jam'i don ta dace. Shine ake cewa mushakala lil lafzi, don ya dace da lafazin da aka kawo shi a tsarin wannan aya. Kamar yadda ya ce tajri bi a'yunina. In ka dawo Suratu Hudu aya ta 37, wasna'il fulka bi a'yunina. Allah ya ce ma Annabi Nuhu, ka kera jirgin ruwa akan idanunmu. Idanu kaga ba ce ɗaya ko biyu ba. Wa hadha nadhirun mushakala fi lafzil yadil mudafa ila mulki. Don haka in ka dubi Alqur'ani zaka ga Allah yakan yi haka. Allah yakan kawo kalma al-mufrada, zai kawo kalma ɗaya a wata aya, a wata ayar Allah sai ya kawo ta abu biyu, a wata ayar kuma sai ya kawo ta a tsari na jam'i. Kamar misali mulki, ya ba da misali da mulki. In ka dubi farko aya ta farkon Suratul Mulku, Allah maɗaukaki ya ce tabarakallazi biyadihil mulku, albarka ya tabbata ga wanda mulki yake hannunsa, yake hannunsa. Kaga hannu ɗaya ne. To nan ba za ka ce hannun Allah ɗaya ba ne. Saboda me? Saboda a cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar da hannuwansa biyu ne, ya zo a ayoyi daban-daban kuma ya tabbata a hadisan manzon Allah. Amma gashi a wannan ayan sai Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. A Suratu Ali Imran, Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha. Sai ya ce me? Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Biyadika, biyadika, a hannunka, ba a ce a hannuwanka ba. Kaga hannu ɗaya kenan. Allah ya ce alkhairi yana hannunka, nan ma sai aka kawo a matsayin hannu guda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in udifat ila damir jam'in jumi'at, wato yana zuwa ne a tsari yanda ayar Alqur'ani ta zo, to haka nan kalma takan zo saboda ta dace da tsarin da wannan suran, wannan ayar Allah madaukake ya tsara mata na balaga. In ka dubi Suratu Yasin aya ta 71, Allah madaukake ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina. Shin ba sa gani mun aikata daga cikin abin da muka yi da hannuwanmu? Hannuwa, kaga ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, hannuwan suna da yawa yanda wannan lafazi na jam'i ya zo. Mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Wannan kalma ta aidina ta zo ne mushakala da lafazin da ya zo a tsari na wannan aya ta Suratu Yasin. Hakanan idafatul yadi wal aini ila ismil jam'i al-zahir, kamar a Suratul Rum Allah maɗaukaki ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi. Ai hannun mutum biyu ne, amma sai Allah ya ce aidin nasi, hannuwan mutane. Kaga ba ana nufin kowane dan adam yana da hannuwa da yawa ba. Allah maɗaukaki ya san hannunka guda biyu ne, amma saboda tsarin wannan ayar sai Allah ya kawo wannan kalma ta aidi. Wa qad nataqa al-kitabu was sunna bi dhikri al-yadi mudafa ilayhi. Saboda haka Alqur'ani da hadisan manzon Allah su suka warware mana abin da ya tabbata daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shakka ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana da idanu biyu, Allah madaukake yana da hannuwa biyu. Amma dan ka ga wasu kalmomi a cikin Alkur'ani waɗanda suka zo da lafazin da ya bambanta da ainihin abin da Ahlus sunna suka tabbatar, wannan baya nuna cewa hannuwan Allah ba biyu ba ne. Saboda me? An samu fassaran Annabi Muhammad. Duk sa'ilin da manzon Allah ya fassara magana, to an gama. Idan manzon Allah ya ce kaza, dama Allah ya turo shi ne don ya fassara mana Alkur'ani. Kaga kenan idan annabi ya fassara wata aya ko ya fassara wata siffa ta Allah, to dole ne mu yadda da wannan fassara ta manzon Allah. Yana daga cikin hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad, manzon Allah ya ce inna rabbakum laysa bi a'wara, lallai Allah mahaliccinku ba mai ido ɗaya ba ne. Annabi ya gaya masa habbai wannan kalma a lokacin da yake magana game da Addajjal, Allah ya kare mu daga sharrinsa. Manzon Allah yake gaya wa sahabbai ya ce Addajjal mai ido ɗaya ne. Sai ce ku sani duk rudu da mutane za su shiga idan Addajjal ya bayyana, duk kiɗime wadda za a yi, ka riƙi tunanin cewa kai Allahnka ba mai ido ɗaya ba ne. Haka manzon Allah ya ce masa habbai. Kaga yana tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala idanunsa biyu ne. Akwai hadisin Ubada bin Samit annahu qala inna Rasulallahi qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni qad haddastukum anid dajjali, na ba ku labari game da ad-dajjal, hatta khashitu alla ta'qilu, har ina tsoron anya ma za ku iya hankaltar bayanai na. To sai manzo Allah ya ce fa in albasa alaikum rabbukum, idan ma har kun rikice game da Allah, idan ma har za ku iya rikicewa game da tabbacin Allah ko Dajjal shine Allah, ya ce fa'alam, sai ku sani, fa'alamu anna rabbakum laysa bi a'wara wa annakum lan tarawna rabbakum hatta tamutu. Ku riƙe abu biyu. Na ɗaya, ku sani cewa shi Allah mahaliccinku ba mai ido ɗaya ba ne. Na biyu, ku riƙi tunanin cewa ba mai iya ganin Allah a duniya sai ya mutu. Ya ce waɗannan abubuwa guda biyu ku riƙe su, sun ishe ku hujja da za ta tabbatar muku Addajjal ba Allah Maɗaukaki ba ne. Wato Addajjal wani kafiri ne wanda ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2459. To.
Wannan haka zaka gani a littafan malaman sunna karkab. Duk wani malamin sunna wanda aka yi shi a tarihin musulunci, musamman malaman farko waɗanda suka yi hidima ga addinin Allah, za ka ga suna tabbatar da aƙidar Ahlus sunna. Aƙida ce da take tsakanin masu korewa, su ne waɗanda ake kira al-mu'tazila, al-mu'attila, waɗanda suke kore tabbatar siffa ga Allah. Kai kar ka yadda a ce wani ya kore siffar Allah, kai ma ka yadda. Misali, dan zaka samu suna cewa a ai Allah bai da ido, Allah bai da hannu. La, kar ka ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala. Aqidar Ahlus sunna ita ce ka yarda da abin da Allah ya faɗa ma kansa, abin da ya tabbata ta bayanin manzon Allah. Sannan kuma kar ka kamanta wannan siffa da wata siffa ta halittar Allah, saboda cewar Allah maɗaukaki laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wannan aya ita ce ta tabbatar da aqidar Ahlus sunna. Ka tabbatar da abin da ake tabbatarwa, ka kore abin da ake korewa. Ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Idan Allah maɗaukaki ya ce yana da hannu, ka tabbatar Allah yana da hannu. Sannan kuma me? Kar ka kamanta wannan hannu da wata halittar Allah. Shi yasa aka ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo a littafai daban-daban, kamar bayanin Ibnu Abdul Barri a littafin At-Tamhid, yana mujallad na 7, shafin 131 har zuwa shafi na 145. Yana cewa min haqqil kalami an yuhmala ala haqiqatihi. Yana daga hakki na yadda da maganar Allah, duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani ka ɗauke shi haƙiƙa ne. Idan Allah ya ce yana da hannu, ka ɗauki kalmar hannu haƙiƙa ne, babu shakka Allah yana da hannu. Kar ka canza wannan ma'ana ta alyadu hatta tattafiqa al'ummatu annahu urida biha al-majazu, sai in ya tabbata ana nufin almajazu. Amma duk abin da ya tabbata ga ainihin siffar Allah, ka tabbatar da shi kamar yadda Allah madaukake tabbatar. La sabila ila ittiba'i ma unzila ilaina min rabbina illa ala zalika. Babu yadda za a yi ka gaskanta Alqur'ani sai ka yadda da fassaran kowace kalma. Idan Allah ya tabbatar ma kansa hannu, ka tabbatar Allah yana da hannu, amma hannun nan kar ka kamanta shi da wani hannu na halitta, saboda cewar Allah laisa kamislihi shay'un. Yace Ahlus sunna mujmi'una alal iqrar bi sifatil warida kulliha fil Qur'ani was sunna. Ibn Abdul Barri shekararsa 981 rabonsa da duniya, ya ce duk malaman sunna sun yadda mu yi ikirari da siffofin Allah gaba ɗayansu. Yace al-iqrar bis sifatil warida kulliha, duk wata siffar Allah da ta zo fil Qur'ani was sunna, imma siffan ta zo a cikin Alqur'ani ko ta zo a sunnar Manzon Allah, wal imanu biha, mu gaskanta wannan siffa, wa hamliha alal haqiqa, mu ɗauki ma'anarta ma'ana ta haƙiƙa. Idan aka ce fuska ga Allah, mu yadda fuska ce, amma kar mu kamanta wannan fuska da wata halitta. Mu yadda da cewa fuska ce alal haƙiƙa la alal majazi. Duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah, illa innahum la yukayyifuna shay'an min dhalika. Shine Ibnu Abdul Barri ya ce sai dai su malaman sunna idan sun tabbatar da wata siffa ta Allah, to ba sa kamanta wannan siffa, ba sa kwatancenta, ba sa kamanta ta, ba sa kwatancenta. Ya ce wala yahudduna fihi sifatan mahsura, ba sa ayyana ma wannan siffa wata sura ayyananniya. Amma ahlul bid'a aljahmiyya wal mu'tazila kulluha wal khawarij, amma waɗanda suka bi ɗariƙu na farko kamar al-mu'tazila, kamar al-jahmiyya, su ne masu inkarin siffofin Allah. Fa kulluhum yunkirunaha, dukkansu suna musanta tabbatan siffofi ga Allah. Wala yahmiluna shay'an min dhalika ala al-haqiqa, ba sa yadda da cewar waɗannan siffofi suna kan haƙiƙa. Don haka yasa in ka dubi tafsirai da yawa, tafsirai daban-daban, zaka ga wannan aƙidar ita ce ke cikinsu. Hatta tafsirin Aljalalaini da sauransu, zaka ga suna tafiya ne akan aƙidar Al'ash'ariyya. Idan aka kawo wata siffa ta Allah, sai a yi ma wannan siffa tawili.
Sai a canza ma'anan wannan kalman daga asali. Shine Ibnu Abdulbar ya ce to malaman sunna ba su yin haka. Malaman sunna sun tabbatar da duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa gaskiya ne, ba a canza ma'anarta, sai dai mu ce wannan siffa ta takaita ga Allah, babu wata halitta da take kama da wannan siffa na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗe shi daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.